Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe, kashi na 53. Ranar gwajin tare muka je da Anti Zulaiha da kuma Umar. Aka yi mana gwaji ni da shi, aka ce mu ɗan jira kafin sakamakon ya fito. Haka muka jira aka fito da sakamakon, Saifullahi da Umar suka shiga amsowa. Babu jimawa suka fito ba su ce da mu komai ba, muka shiga mota muka tafi. Maimakon mu koma gida sai muka ƙara wucewa wani asibitin. Anti Zulaiha ta gaza jurewa, har sai da ta tambaya ko lafiya, suka ce da ita lafiya ƙalau, suna so su tabbatar da wani abu ne. Wani gwajin aka ƙare mana, kamar wancan karan Saifullahi da Umar ne suka shiga suka amso sakamakon. A wannan lokacin yanayin da suka shiga yayi muni sosai. Haka muka shiga mota zuwa gida, ya faka a ƙofar gidan, ya ce mu shiga ciki gashi nan shigowa. Haka muka sauka ni da Anti Zulaiha muka shiga cikin gidan, kowa da abin da yake saƙa a cikin ransa. Dan da muka shiga cikin gidan na kasa zaune na kasa tsaye, ɗaki na shiga na ta Safa da Marwa, yayin da tunani kala-kala suke ziyartar ƙaramar curin kwanyata. Cikin wannan hali Anti Zulaiha ta shigo, ta kira ni ta ce na zo falo ana nema na. Haka na biyo ta a baya har muka iso cikin falon inda muka iske Umar da Anti Sawama zaune a falon. Muka ƙaraso ciki muka zauna. Da kuka je asibitin ya aka yi? Na ga kamar gaba ɗayan ku hankalinku ba a kwance yake ba. Ko dai wata cuta aka ce ɗaya daga cikin ku yana ɗauke da ita? Anti Sawama ta yi tambaya tana kafe Saifullahi da ido da ya kasa cewa uffan, ya lasar da kansa ƙasa da ya. Anti Zulaiha ce ta yi magana a madadinsa. Wallahi Umma mu ma ba mu san abin da yake faruwa ba. Sun dai ce mu shigo ciki ne kawai ba tare da sun sanar da mu komai ba. Takardar sakamakon gwajin Saifullahi ya miƙa Anti Zulaiha ta amsa yayin da yake ƙara koro mata jawabi. Mun je asibitin farko aka yi gwaji inda sakamako ya nuna cewa ni da Amatullah gaba ɗayan mu AS ne. Dama ni na san nawa. Na zo ne don a ƙara tabbatarwa. Ban yarda da sakamakon ba don a wasu lokutan ana samun matsala dangane da kayan aikin gwaji ko kuma su kansu ma'aikata. Hakan ya sa muka ƙara zuwa wani asibitin aka ƙara gudanar da wani binciken. Na ma ba a samu canji daga wancan gwajin na farko ba. Tabbas ta tabbata ni da Amatullah duka mu AS ne. Me hakan yake nufi ɗan nan? Shi AS ɗin me aibinsa? Ni fa shi yasa tun farko ban yarda a je wannan gwajin ba, saboda gudun wanzuwar matsaloli da wannan mutanen masu jajayen kunnuwa suka kawo mana. Kuma hakan yana nufin aure tsakaninmu ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda ko da an yi auren, matsaloli da tashin hankalin da za su biyo bayan auren sai sun tuge duk wata soyayya da aka gina. Anti Zulaiha ta yi zancen tana juya farar takardar sakamakon gwajin da take riƙe da ita. To sai me dan su duka ɗin AS ne? Mu da can a lokacin mu ana wannan gwajin ne? Amma ba gashi mun yi auren mun haihu lafiya sumul ba. Insha Allahu babu abin da zai hana auren Saifullahi da Amatullah. Anti Sawama ta yi zancen tana tashi ta shige wata cikin ɗaki. Da kallo dukkaninmu muka bi ta, kafin Anti Zulaiha ta saka salati cikin tsananin damuwa da rashin mafita da kuma madafa. Anti ya za a yanzu? Ya za a fahimtar da ita illa da ke tattare da haka? Saifullahi ya zancen muryarsa har tana rawa yayin da yake tsaye da idanunsa akan Anti Zulaiha. Wallahi ban san yadda zan yi wa Umma bayani ta fahimci illar wannan abun ba. Amma bara na kira ya Alhassan na sanar da shi halin da ake ciki. A'a kada ki kira shi alhalin yana can wajen aikinsa. Idan ya dawo kawai sai ki masa bayani. Ni ma insha Allahu zan kira shi mu yi magana a waya. To shikenan, duk yadda ka ce haka za a yi. Sai a lokacin Umar ya buɗe baki ya magana, damuwa jinkin a tattare da furucinsa. Ni ma na rasa abin da zan ce. Gaba ɗaya lissafi na ya katse. Dafo kafaɗarsa Saifullahi cikin salon ƙarfafa masa gwiwa ya so mu faɗin haka Allah ya ƙaddara Umar. Sannan kowane bawa baya wuce ƙaddararsa a rayuwa. Wataƙila Allah bai ƙaddara akwai aure a tsakanina da Amatullah ba. Mu ‘yan adam ne kawai muke lissafin mu, amma tun kafin wanzuwar mu a bayan ƙasa, Allah ya gama rubuta abin da zai kasance da bawa. Musamman a sha'anin aure, ka san an ce wani baya auren matar wani. Anti Zulaiha kan kasa jurewa tai, ta tashi ta bar cikin falon tana matsar ƙwalla. Daga bisani Umar ya tashi ya fita. Ban taɓa zato da tunanin cewa idan tashin hankali ya girma ba a samun damar zubar da ƙwalla ba, sai da na tsinci kaina cikin wannan matsanancin halin. Doye da na so na zubar da hawaye na kasa. Idanuna ya bushe ya soye kamar na soyayyen kifi. Na yi nisa cikin tunani na jiyo muryarsa dab da ni, wanda hakan ya bani tabbacin cewa ya sauya wajen zama ya dawo kusa da inda nake zaune. Amatullah kin ga yadda Allah ya da mu ko? Aure tsakanina da ke ba zai yiwu ba. Ƙaddara ta shata mana layi a tsakaninmu, ta yi mana katanga daga cika burukanmu na mallakar juna. Sai dai dama kullum cikin roƙon Allah muke mana zaɓin abin da ya fi alkhairi a gare mu.
Kuma tunda hakan ta wanzu a tsakaninmu, sai mu ɗauka cewa hakan ne alkhairin a gare mu baki ɗaya, da ma iyayenmu har ma da al'umma. Ya ɗan tsagaita kafin ya ci gaba daga inda ya tsaya. Allah ne shaida cewar na so ki, na so ki tsananin son da ban taɓa zato ko tunanin zan iya wata ‘ya mace ba. Na yi burin aurenki, na yi ɗamarar kasancewa da ke har ƙarshen rayuwa. Amma Allah bai nufi faruwa hakan ba. Ina miki fata da addu'a samun miji na gari wanda ya fi ni komai da komai, wanda zai kula da ke ya riƙe ki amana kuma bisa adalci. Idan kika samu wanda zai so ki ya ƙaunace ki domin Allah, tabbas zan kasance cikin kwanciyar hankali a duk inda nake. Wataƙila wannan shine zuwa na na ƙarshe cikin gidan nan da zama zuwa gurin ki mai hirar saurayi da budurwa. Sai dai na zo a matsayin wanda ya zo ziyara da kuma sada zumunci. Sai a lokacin hawaye suka zubo daga idanuna, sa'ilin da na ga ya miƙe, na kuma tabbatar da cewa da gaske tafiya zai yi. Tafiyar da take daidai da tarwatsewar tubalin ginin da na so mai wa rayuwarmu. Shikenan tafiya za kai? Shikenan komai ya zo ƙarshe a tsakaninmu? Dama haka soyayya take? Da na san haka ne da ban fara son ka ba. Da na san haka zafin rabuwa yake da ban saki jiki mun saba da kai ba Saif. Sai dai haka Allah ya kaddara. Yadda kake min fatan alkhairi ni ma ina maka irin wannan fatan. Sai da na miƙe tsaye na zo gabansa na tsaya muna kallon juna, kana na ci gaba da magana cikin zubar hawayen da nake jin saukarsa a fuskata. Tabbas na shaida cewa kai ɗin mutumin kirki ne, kuma mutumin ƙwarai. Ka samu matsayi a cikin zuciyata irin matsayin da babu wani ɗa namiji da ya taɓa samun irinsa. Saifullahi ina son ka, amma ƙaddara ta tsara dole za mu haƙura da juna. Kukan da ya gama cin ƙarfi na ya tirsasa min yin shiru ba don na rasa abin faɗa ba. Wallahi Amatullah da akwai wata hanya da za mu iya yin aure, tabbas da zan bi wannan hanyar. Amma dole mu haƙura saboda matsalar rayuwarmu da kuma 'ya'yan da za mu haifa, har ma da kwanciyar hankalin iyaye da 'yan uwanmu. Kar mu bari soyayya da burin mallakar juna ya rufe mana idanu, har mu jefa rayuwarmu da 'ya'yanmu da za mu haifa cikin garari. Wallahi cutar nan cuta ce mai matuƙar wahala ga kuma ɗawainiya. Ina son ki, wannan dalilin yasa ba zan iya jefa rayuwarki a cikin kunci ba. Amatullah ba dan bana son ki ba zan tafi, sai dan maslahar rayuwarmu, kuma ina fatan anti ma ta fahimci haka. Allah ya baki miji na gari wanda zai ƙaunace ki domin Allah. Yana dasa aya a nan ya juya ya fice daga cikin falon. Na bi shi da kallo har ya fita, kafin na durƙushe akan gwiwoyina ina wani azababban kuka mai ciwo. Har sai da Anti Zulaiha ta fito ta same ni a wajen ina kuka. Ni kuka ita kuka, haka muka mai da gidan kamar gidan mutuwa. Sai bayan sallar magariba ya Alhassan da Amir suka dawo. Anti Zulaiha ta shaida musu abin da yake faruwa. Lamarin ya jijjiga su ainan, dan da aka sanar da su zancen, ya Alhassan sai da ya nemi waje ya zauna saboda jirin da yake ɗibarsa. Sai da suka yi da gaske kafin suka fahimtar da Anti Sawama illolin da yake tattare da duk wani aure da aka gina shi akan irin wannan turba. Daren ranar mun sha kuka har sai da muka gode wa Allah. Anti Sawama ta ce tunda hakan ta kasance, ya Alhassan ya kira su gobe su zo su amshi kayansu da suka kawo. Haka kuwa aka maida musu kayan. Rana Amira da Mansur suka zo, muka wuni muna jajanta wa juna lamarin. Sai bayan magariba suka tafi. Na shiga damuwa matuƙa, musamman idan na ɗaga wayata ban ga kiran Saif ba, sai na ji duk duniya ta yi min zafi har ma na rasa inda zan tsoma kaina na ji salama. Haka zan zagaya na shiga ban ɗaki na yi kuka na gode wa Allah, na wanke fuskata na fito. Dan bayan faruwar lamarin ba ma yin doguwar magana da Saif. So ɗaya muke yin waya a wuni. Shi ma da safe ne zai kira ni, mu gaisa, ya ce dama ya kira ya ji lafiyata ne. Shikenan kuma sai washe gari. Hajiya Muhibba ma ta kira ta jajanta min lamarin sosai, har da kukan mu shaɓe-shaɓe kamar waɗanda aka yi wata gagarumar rasuwa. Haka aka yi sati 2 da faruwar lamarin, lokacin da Allah ya nufa saura sati ɗaya bikin. A daren wata ranar Juma'a Anti Sawama ta tara mu a falo gaba ɗayan mu bayan sallar magariba har da mijin Anti Zulaiha da ya zo ɗaukar ta, kasancewar ranar ta wuni a gidan. Amir ne ya buɗe taron da addu'a kafin Anti Sawama ta soma amayar da dalilin da ya tara mu duka a wajen. Na tara ku anan ne gaba ɗaya saboda in sanar da ku hukuncin da na yanke, wanda nake tunani da hasashen zai zama alheri a gare mu baki ɗaya. Amatullah amana ce a gare ni, sannan zan ƙara jaddada muku ko bayan raina, ku riƙe ta amana, ku yi duk abin da zai faranta mata rai don neman rahama Allah kasancewar ta marainiya. Ko a iya rashin iyaye aka tsaya, hakika Amatullah ta shiga jarabawar rayuwa, balle kuma a haɗa da ragowar jarabawa da ta faɗa a cikin rayuwarta. Ina so na yanke hukuncin da nake da yaƙinin cewar ba zai cutar da ɗaya daga cikinmu ba. Ina so lokacin da aka sa auren Amatullah kar a ɗaga shi. Auren Amatullah kuma ta samu wani mijin ne?
Amir ya zancen cikin tsagoran mamaki da ya bayyana har a cikin furucinsa. Antu Zulaiha ma ta amshe zancen. Umma, aure yanzu kan sai dai mai addu'a Allah ya kama ta miji na gari. Ni ma dai haka nake gani. Insha Allah miji ɗaya dai kamar Allah ba zai hana ta ba. Yaya Ma'azam ya sa baki cikin magana a karo na farko. Yaya Alhassan ko bai iya cewa komai ba illa ƙasa da ya da kansa har zuwa lokacin da Anti Sawama ta ɗora da zancen. Ina so a cikin daren na ɗaura auren Alhassan da Amatullah bayan an idar da sallar Isha. Alabashi sai ta tare a lokacin da aka sanya bikin, wato sati mai zuwa. Yana da yaƙinin da a cikin mu babu wanda ya zaton abin da zai fito daga bakin Anti Sawama kenan. Musamman ni da ya Alhassan da muka yi mutuwar zaune tsabare da magana ta da kisukatanmu. Kuma dama suna son juna ne? Amir ya tambaya cikin tsananin buƙatar amsa. Amincewarsu kawai nake nema. Matuƙar suka amince to komai zai zo da sauƙi. Amatullah, zo nan kusa da ni. Cikin rawar jiki na ja jiki na je gabanta na gurfana. Ta riƙo hannayena tare da umarta ta akan na ɗaga idona na kalle ta. Sai dai yadda na so na ƙarfafa kaina na ɗago kaina, lamarin ya gagara. Ina so na baki dama ki faɗa abin da yake cikin ranki don kina da wannan ‘'yancin. Shin kin amince da auren Alhassan? Take na ji zuciyar da take da shi a cikin farfajiyar ƙirjina ta harba. Sai da na ɗauki sakani kafin na furta, "Anti, bana fatan zuwa ranar da zaki buƙaci wani abu a wajena na kasa miki, matuƙar ina da ikon yin sa. Ko wani mutum daban kika zaɓo mu a matsayin miji, tabbas zan aure shi, komai munin hali da ɗabi'unsa. Don na imanin ba za ki taɓa zaɓa min abin da zai cutar da ni ba. Balle kuma ya Alhassan da ni ma shaida ce akan kyawawan halayensa. Na amince da aurensa har cikin raina, matuƙar yin hakan zai faranta miki." Na gode sosai uwata, Allah ya miki albarka. Yadda kika faranta min, insha Allah ba za ki taɓa yin ƙunci a rayuwa ba. Allah ya ji kan iyayenki ya kyautata makwancinsu. Amin. Domin ka haɗa baki wajen amsa addu'a Anti Sawama kafin ta juya ga Alhassan. Alhassan, ka amince da wannan zaɓin? Sai da ya furzar da iska daga bakinsa kafin ya ce, "Umma, ba zan iya bijirewa duk wani abin da zaki zaɓa min ba. Dan na san ba za ki bani abin da zai cutar da ni ba. Na amince zan auri Amatullah kuma zan riƙe ta bisa amana, adalci da kuma tausayawa. Ni dama na riga na san genotype ɗina tun da daɗewa. AA ne. Don haka babu wata matsala insha Allah." Alhamdulillah. Allah na gode da ka azurta ni da ‘'ya'ya masu ladabi da biyayya. Allah Ubangiji ya muku albarka, ya albarkaci rayuwarku, ya kare gabanku da bayanku, ya ƙara haɗa kawunanku waje guda. Amin. Muka dinga amsawa da shi. Haka Anti Sawama ta dinga zubo mana addu'o'i kala-kala. Daga bisani ma kawai sai ta fashe da kuka, muka dinga lallashinta tare da bata haƙuri. Kiran sallar isha shi ya tursasa wa siya Alhassan fita bayan sun tsara yadda ɗaurin auren zai kasance. Yaya Ma'azam ne waliyina. A ɓangaren ya Alhassan ko wani ƙanin mahaifinsa Anti Sawama ne ta kira ta sanar da shi komai. Ya yi farin ciki matuƙa tare da balbale mu da ruwan addu'o'i. Ya kuma taso domin yi wa Alhassan ɗin walici bayan ya alƙawarin biyan sadaki. Tunda na yi sallar isha na zauna nan kan sallaya na zabga uban tagumi. Rurin da waya take shi ya ja hankali na zuwa gare ta. Na ɗauko na kafe ta da idanu sakamakon ganin lambar save ta fito a cikin wayar. Ban ɗauka ba kiran ya katse, dan ban yi tsammanin ganin kiransa a wannan lokacin ba. Ya ƙara kira a karo na biyu, kana na ɗauka. Cikin sanyin murya ne sallama, ya amsa na gaida shi. Ya na ji murya ki wani iri, ko dai baki da lafiya ne? Lafiya ƙalau. Ya ɗan yi shiru kafin ya ci gaba. Na kira ne don mai magana idan baki yin wani aiki. Sai da na kawar da hawayen da suka gangaro min kafin na ce, babu abin da nake yi. Yi magana ka, ina sauraron ka. Ba sai da zuciyarki za ta ɗauki magana ba, Amatullah. Ba na so kuma ke tunanin ko ban yarda da ƙaddara da ta ratsa a tsakaninmu ba ne. Ina so ki wa lamarin duba na tsanaki. Wallahi tsananin son ganin rayuwarki ta inganta kuma ta ci gaba ya sa na aikata wannan abin. Na katse shi. Tafi kai tsaye kai magana ka ya Saif. So nake ki ba Sultan damar neman aurenki. Tunda lamarin na ya faru nake ta tunani da zillimi. Ina tsoron ki faɗa hannun wanda bai dace ba. Ina tsoron ki je inda za a yi miki gori akan rayuwarki ta baya. Ina tsoron ki je inda ba a san mutuncin ki ba balle a mutunta ki. Ina tsoron ki je inda za a wulaƙanta ki ko a tozarta ki. Shi yasa nake ganin kamar Sultan shi yafi dacewa da ya aure ki idan har kin amince. Saboda shi na san dukkanin halayensa. Na san shi ɗin mutumin kirki ne, kuma duk wasu kyawawan halaye ya fi ni. Na buɗe baki zan masa bayani kawai wani kuka ya ƙwace min. Doye da na so na hana sautinsa bayyana sai lamarin ya gagare ni. Subhanallahi. Kuka kuma Amatullah. Me ya faru?
Ya watso min tambaya cikin kiɗima. Sai da ni da gaske wajen daidaita numfashina kafin na samu furta masa zancen.
Saif, yanzu haka tarin ɗaurin aure na ake a masallacin ƙofar gidanmu.
Aurenki kuma? To aurenki da wa?
Aure na da yaya Alhassan. Wataƙila ma yanzu haka har aikin gama ya gama an ɗaura.
Na yi zancen wasu zafafan hawaye suna kuma fito min. Ya ɗauki tsawon wasu mintuna kafin yin magana. Alhamdulillah. Na ji daɗin kasancewar Alhassan ne ya aure ki ba wani ba. Don ina da yaƙinin ba za ki tozarta a hannunsa ba. Duk inda ake neman mutumin kirki mai ƙoƙarin sauƙe haƙƙin ‘yan uwantaka, tabbas Alhassan ya kai. Ina muku fatan dawwammamen zaman lafiya da kuma samun zuri'a ɗaya ba. Ban iya amsa addu'a ba, illa furta sunansa da ne cikin wani irin sanyin murya.
Saif.
Na'am Amatullah.
Ban san ina son ka ba sai da wannan lamarin ya faru. Kai ne mutum na farko da ya taɓa nuna min soyayya babu dangin uwa balle na uba. Tabbas littafin tarihin rayuwata ba zai taɓa cika ba ba tare da na rubuta sunanka a cikin shafin farko ba. Na gode da dukkanin abubuwan da kai min a cikin rayuwa. Allah ya saka maka kuma ya maka tagomashi da samun mace ta gari wacce za ta ƙaunace ka domin Allah.
Amin ya Allah. Wannan shine kirana na ƙarshe da zaki ga ya shigo cikin wayarki. Dan daga yanzu shari'a ta ja layi a tsakanina da ke. Insha Allah zan zo na taya Alhassan murnar samun mace ta gari. Ina muku fatan samun zaman lafiya. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi. Yana gama maganar ƙit ya datse kiran, ya bani da ɓarin hawaye. Ji ne an dafa kafaɗata, hakan ya sa na waiga cikin sauri. Idanuna suka sauka akan fuska Anti Zulaiha, wadda ga dukkan alamu ta daɗe a cikin ɗakin kuma ta saurari duk maganganun da na yi. Da kallo na bita ta iso gabana ta zauna tana fuskanta ta. Amatullah.
Na'am.
Na amsa ina sadda kaina ƙasa. Ko dai zan yi wa Umma magana ne a dakata da yin wannan auren. Dan na ga kamar duk kin shiga damuwa. Na lura kuma kamar alkunya ce ta sa kika amince, ba wai dan kina son yaya Alhassan ba.
Ba buƙatar ki sanar da anti komai. Ai shi zaman aure ba a yi masa kara, ko a ce za a yi wani kawaici ko alkunya. Da ba na son sa ko kuma ban yarda da jagorancin da zai yi min a cikin gidan aure ba, tabbas da zan san hanyar da zan bi don na fahimtar da Umma hakan. Sai dai ina ji a zuciyata cewar zan samu duk wani gata da kula da ta dace a gidan ya Alhassan. Roƙona ɗaya a gare ki shine kawai ki bi mu da addu'a.
Hakika Amatullah kin cika 'yar halak. Insha Allah wannan auren zai zama silar wanzuwar farin ciki a cikin rayuwarki. Ban iya amsa mata ba illa kwantar da kaina da ne a jikin cinyarta tare da lumshe idanuna daidai lokacin da wayarta ta yi ƙara ta ɗaga kira. Da yake a amsa kuwa take, ina jin lokacin da ya Mu'azzam yake shaida mata aure ya ɗauru. Nan ta dinga hamdala tana gode wa Ubangiji. Washe gari da safe tun kafin gari ya haske, Anti Sawama ta kira ni ɗakin ta. Sadaki na ₦150,000 ta danƙa min. Na nuna mata cewa babu abin da zan yi da shi, ita ya kamata ta riƙe a wasu buƙatun da shi, amma ta nuna min rashin yiwuwar hakan. Ta ce da ni a addinance ma ni nake da iko da sadaki na. Da haka na riƙe na je na tunanin abin da zan yi da shi. Kuma ta ranar nake wasan ɓuya tsakanina da yaya Alhassan. Duk abin da nake ina jin shigowarsa nake shigewa cikin ɗaki, ba kuma zan fito ba har sai ya tafi. Cikin sati ɗayan da ya rage yaya Alhassan ya ƙarasa aikin gidan da yake ginawa wanda yake can gangare. Dama fenti ne kawai ya rage sai ruwa da za a ja. To, ai dama Hausawa suka ce wai matar mutum kabarinsa. Wani baya taɓa auren matar wani. Duk inda kaga an haɗa an yi aure, to wannan aure dama muƙaddari ne, ɗaurarre ne tun daga wajen Ubangiji. A ƙarshen ƙarshe dai Amatullah ta gama gudun yaya Alhassan bai dace da ita ba, kamuli ita ta watse ita waye, Allah dai ya yi shi ne mijin nata. Kuma lokacin da aka saka wancan auren nasa a baya, Allah ne bai sa lokacin ya zo ba, shi yasa har ta tafi wannan yawa. To yanzu da Allah ya cika lokacin, ya cika kumfa ya kundinsa, gashi nan dai ya tabbatar da ikonsa. To sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. Labari dai yana ta gangarowa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Mun gode muku da jimirin saurare.